Bismillahirrahmanirrahim. Mata na kashi na 43. Mu je, ta faɗa tana sunkuyar da kanta. Duk ta tsargu da irin kallon da yake mata. Okay, ya faɗa yana sauke numfashi. Silent journey suka yi har zuwa asibitin. Ko da suka isa ɗakin da Haidar yake, ba su tarar da kowa ba sai Haidar da ke bacci an rufe shi. Addu'a Zara ta yi masa ta tofa, sannan ta juyo ta kalli inda Ammar yake, ta ce, "Mu je wajen dokta ko tana nan." Kai ya gyaɗa mata, sannan ya riƙo hannunta suka fito. Shi ya yi knocking ɗin ƙofar bayan. PA ɗinta ta ba su damar shiga. Shigo suka ji muryar Mustapha, kallon juna suka yi, sannan Ammar ya tura ƙofar. Mustapha na zaune akan kujera da ke facing ɗinta, ita kuma tana riƙe da biro da prescription sheet. "Ina kwana?" cewar Zara tana kallon Dr. Aminatu. "Lafiya lau Amman Haidar, ya kike?" Da alhamdulillah ta amsa, sannan ta maida dubanta kan Mustapha ta ce, "Yaya, ina kwana?" I'm good, ya kike?" Da lafiya lau ta amsa, sannan ta nemi waje ta zauna. "Are you sick?" From your physical appearance ta fahimci hakan. Cewar Ammar yana kallon Mustapha. "Wallahi jiya ne ya kwana da zazzaɓi da ciwon kai. Ni ma ban daɗe da zuwa ba. Na ce bari na zo dokta ta duba ni. Ka manta da HBP ɗin?" Cewar Dr. Aminatu tana kallon sa. "Garin yaya?" cewar Amma cike da mamaki. Ita ma Zara abin mamaki ya bata. Tabbas akwai abin da ya saka a ransa, kuma kamar abin ba na yanzu ba. Na daɗe ba shi shawarwari, rayuwar nan cike take da challenges kala-kala. Haƙuri da juriya ake yi. Ko ba dan kan shi ba ya dubi kid ɗinsa, ko yana so ya tashi a maraya. BP ɗinsa har 170 to 120. For God's sake, ya kamata ku dinga masa faɗa. Na so Ummi tana nan da na sanar mata. Shafa kansa yana kallon Dr. Aminatu ya ce, "Insha Allah zan kiyaye." Da ya fi kam, ta faɗa tana ci gaba da rubutunta. Bayan ta kammala ta miƙa masa. Karɓa yana godiya, sai da Zara ta tambaye ta condition ɗin Haidar, ta tabbatar mata da normal. Sannan suka baro ofis ɗin. "Mu je pharmacy ɗin, daga nan ka wuce gida," Ammar ya faɗa yana kallon sa. "Don't worry Ammar, I can manage." Ammar bai kula shi ba, ya karɓi prescription ɗin hannunsa ya wuce pharmacy. "Yaya, ka zauna kafin ya dawo," cewar Zara tana nuna masa wajen zama. Zaunawa yana dafe kansa da ke masa ciwo. Ita ma zama ta yi tana kallon sa, ce, "Yaya?" Ba tare da ya kalle ta ba ya amsa, "Me yake damun ka ne?" Sai a lokacin ya kalle ta ya ce, "Kawai stress ne, saboda baka saba min ƙarya ba. In dai kai ina ganewa, kuma ban taɓa ji inda stress ya janyo BP ba, sai dai ciwon kai da na jiki. Kuma Ummi ta sani?" Kai ya girgiza, sannan ya ɗora da faɗin, "Ni ma sai yau na sani. Ko ma dai menene, ka sa wa zuciyarka salama. Ni dai ka ririta mana lafiyarka, duk da mun san cewa rai da lafiyar duk suna wajen Allah. Amma ka kiyaye kar yaro na ya tashi a maraya." "Okay, ta yaron ki kike?" ya faɗa yana kallon ta. "Eh, har da ni ma da su Ummi. Idan na mutu me kika rasa? Na rasa yayana da kuma uban yaro na." Murmushi ya ɗanyi yana ɗauke idanunsa daga gare ta. "Insha Allah ba zai zama na permanently ba. Ka rage damuwa da tunani. Na san 90% ɗin damuwarka yaya. Ka yi haƙuri, insha Allah someone better than." "Me kike cewa ne?" cewar Mustapha yana katse ta. "Na sani yaya, duk da kai kana avoiding ɗin haka. Ba zan ce ni ce silar duka damuwarka ba, amma na san kaso na yafi yawa. Kana da zuciya mai kyau, kai ɗin mutum ne na daban, ba kowa ne da irin halinka ba. Yaya, you deserve someone better than me, kuma insha Allah soon za ta shigo rayuwarka. Dan Allah ka yafe min irin abubuwan da na yi maka." Zara kira sunanta da kakkausan murya. Shiru ta yi tana kallon sa. Ransa a ɗaya ce, "Kar na ƙara jin irin wannan maganar, kin ji ko?" "Na ji. Amma kai ma ka daina damuwa." "Okay, shikenan. Dan ina da damuwa sai na ce miki saboda ke ne?" "Ba kai ka faɗa ba, na sani, kuma kai ma ka san haka ne. Kawai ka yarda." Banza yi mata dan shi bai ga amfanin taso da wannan maganar ba. "Zan faɗa wa Ummi in dai ba za ka daina ba. Zan zane ki ne," ya faɗa yana hararta. "Ni fa ba wasa nake ba," cewar Zara ranta duk ba daɗi. "Okay, ki faɗa shikenan, ba ruwana da ke. Amma ai ka san saboda kai nake hakan ko? Dan Allah yaya, ka daina yawan sakawa kanka cikin tunani." Numfashi ya sauke yana kallon ta ya ce, "Okay, yaushe za ku tafi?" Cike da rashin fahimta ta ce, Ina nufin yaushe za ku koma Niger? Kai ma ka san sai an sallame mu." Okay, ashe ba kya so na daina tunani?" ya faɗa yana miƙewa. "Ina so mana, amma ka san ba zan iya tafiya na bar Haidar ba. For my sake Zara, bana so ina yawan ganin ki, yawan magana da ke. Na san addini na da matsayin hakan. Bana so a ce wata rana na kasa controlling Feelings ɗina a kanki. Wallahi ko da wasa ban yi niyyar mu yi maganar nan da ke ba. Dan Allah Zara, for my own sake, ki ce wa mijinki koma gida. Kamar za ta yi kuka ta ce, Haidar fa? Zan kula da shi, na yi miki alƙawari. Shiru ta yi, ƙwalla na cika gurbin idanuwanta. Dan Allah, cewar Mustapha yana kallon ta. Tun daga nesa Ammar ya hango su. Da alama abu mai muhimmanci suke tattaunawa. Ganin hawaye a idanun Zara ya sha saurin ƙarasowa yana kallon Mustapha ya ce, daga tafiya sai ka sa min mata kuka? Murmushin dole Mustapha yana kallon sa ya ce, ita ta saka kanta ai, ni ba ruwana, za mu ɗau mataki. Cewa Ammar yana riƙo ta. Har ƙofar gidan Mustapha suka kai shi, sannan Ammar ya bashi drinks ɗinsa, sai da suka ga shigarsa sannan suka wuce. Misalin ƙarfe 9 da 'yan mintuna Zara na kwance a jikin Ammar da ke latsa wayarsa. Tunda suka dawo hotel ɗin take tunanin maganganunta da Mustapha. Ajiyar zuciya ta sauke don zuwa yanzu ta yanke hukuncin abin da za ta yi. Ka san me? Ta faɗa tana wasa da boturin da ke jikin rigar baccinsa. Ina jinki, ya faɗa yana mai da hankalin shi kanta. Tunda Haidar ya samu lafiya kawai mu koma gida. Kaga na samu na yi exam tun kafin a sake ɗaukar wani lokacin. Ok, shi Haidar ɗin a nan zaki bar shi? Eh to, da an sallame shi Mustapha ya ce zai zauna a wajensa. Kuma kaga dama bayan 3 months akwai check up da za a yi masa. Ok, shikenan, zan nema mana flight ko zuwa jibi ne sai mu tafi. Gobe kuma mu je ki ga gari ko? Murmushi ta yi tana ɗan gyaɗa kai alamar to. Bai ƙara cewa kuma bai ci gaba da latsa wayarsa. Ita kuma idanuwanta ta lumshe, bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe Ammar yayi insisting sai sun je wajen Mustapha don su duba shi. Babu yadda Zara ta iya, haka suka shirya. Sai da suka fara zuwa asibiti wajen Haidar sannan suka ɗauki hanyar gidan da Mustapha yake. Ammar na riƙe da hannunta suka sauko daga cikin cab zuwa ƙofar gidan. Doorbell ya danna sau biyu yana shirin ƙara dannawa Mustapha ya buɗe ƙofar. Murmushi ya ɗan saki yana shafa kansa ya ce, ashe da gaske kake. Banza Ammar yayi masa yana jan hannun Zara suka shigo. Ya jikin naka? Cewar Ammar yana taɓa shi. Ya kake shafa ni? Mustapha ya faɗa yana ɗan matsowa. Kai fa ɗan air ne wallahi. Shafa ka na yi ko jin temper ɗinka zan yi? Dariya Mustapha yana faɗin, sorry, I'm kidding. Ga waje ku zauna mun ƙi. Yaya ya jikin? Cewar Zara idanuwanta a kansa. Lafiya alhamdulillah. Ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Zama ta yi akan kujera tana kallon gidan. Ya yi kyau sosai kuma komai kuma cikin tsari. Magiyar da Mustapha ya yi mata akan ta dawo su zauna tare ce ta faɗo mata a rai. Allah ya kaɗan ya sai zunubin da ta kwasar wa kanta lokacin da take auren Mustapha. Ita kanta ta san ta cuce shi. Tabbas Mustapha bai cancanci mata irin ta ba. Mustapha ya cancanci macen da ta fita. Shi ɗin mafarkin kowace mace ne. Haƙuri, kawaici da iya zama da mutum duk yana da shi. Da sauran abubuwan da ba a rasa ba. Duk da babu wanda Ammar yayi lacking, amma ta san ko kusa ba za ta haɗa Mustapha da Ammar ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana jin ba daɗi a ranta. Maybe abin da ta aikata wa Mustapha ke bibiyar ta a yanzu. Aure har 3 weeks a ce babu abin da ya shiga tsakaninta da mijinta. Aure ba na ƙiyayya ba. Anya kuwa ba haƙƙin Mustapha ba ne? Zara, Ammar ya kira ta yana taɓa hannunta. Da sauri ta kalle shi ta ce, me kace? Ta ina zaki san me nace kina tunani? Faɗa min tunanin me kike? Cewar Ammar yana kallon ta. Ba wani abu ba ne, kawai ina tunanin exam ɗina ne ko za su bari? Kar ki damu, za su bari insha Allah. Kai ta gyaɗa masa alamar okay. Tea da cookies Mustapha ya kawo musu yana faɗin, abin da zan iya affording by now, sai dai ko matarka za ta yi muku girki. Baka da kai mu zo gidanka ka ce matata ce za ta tashi ta yi girki? Wanda suka nemo taka matar. Gan same da kai ba aure sun zan je na zuga Ummi da Daddy. Kansa ya shafa yana ɗan murmushi. To ko dai Maryam zan baka? Ai yana da Ai to ko dai Maryam zan baka? Ai yana da budurwa, Zara ta faɗa da sauri. Haka ya ce miki? Ba shi da ko ƙawa ballantana budurwa. Kawai zan haɗa shi da Maryam. Zan turo maka da pictures ɗinta. Don't mind, tana da kyau fa. Very obedient. Ga ta yarinya just 16 17 years. Ballantana ta ce ta maka girma. Kaga sai a haɗa da auren Fatima, ko baka so? Ina so mana, cewar Mustapha yana murmushi. Kai, I'm serious fa. Ni ma haka in dai tana so na. Cewar Mustapha yana kallon shi. Ita dai Zara shiru tayi tana jin su. Sam ba ta ƙaunar wannan hirar. Yawwa, ka ce wa su Ummi ka yi musu daughter in law. Bari na nuna maka pictures ɗinta ma yanzu. Amma fa she is little. Ka san yaran zamani. Ya ƙarashe magana yana kunna wayarsa. Kallonsa Zara ta yi a hankali ta girgiza masa kai. Bai ce mata komai ba sai murmushi da ya yi mata. Ga ta nan, an ba fa talla nake maka ba. Taimaka maka zan yi. Ammar ya kuma faɗa yana miƙa masa wayar. Shi dai Mustapha murmushi kawai yake yi. Karɓar wayar ya kalli hoton Maryam. Lokacin saukarta ne, tana sanye da hijabi har ƙasa. Ga allon sauka a hannunta. Wuyanta rataye da tag. Har ta fi Ka kyau, cewar Mustapha yana miƙa masa wayarsa. Eh, saboda ita mace ce ba, za a shafa wancan agogon agoga wancan. Yanzu dai if you are serious, idan ka samu time ka zo gidanmu, ka ji ko? Amma ai sai ka bari ka ji ta wajen Maryam ɗin kan. Kamar ma fa tana da saurayi, kawai sai ka hana ta wanda take so, cewar Zara tana kallon sa. Maryam ba ta da saurayi, da tana da shi da mami na ta faɗa min, kuma na san za ta so shi insha Allah. Shiru ta yi dan in dai da ranta ba za ta bari Mustapha ya auri Maryam ba, sai dai idan dama haka Allah ya yi, shi mijinta ne, babu yanda ta iya. Sun daɗe sosai a gidan Mustapha sai da suka yi sallar magariba sannan suka fara niyyar tahowa. Sai a lokacin Ammar ya ce, "Gobe by 7 p.m. za mu tafi." "Kana nufin Niger?" Mustapha ya faɗa. "Eh, Zara ce take so saboda school." Dan kallon Zara yi wadda ta ɗauke kanta tana kallon gefen daban. "To, safe journey, Allah ya kai ku lafiya." Da amin ya amsa yana jan hannun Zara suka tafi. Bayan sun isa gida, ita ta fara yin wanka, ta ɗauro alwala saboda sallar isha, sannan ta kwanta akan gado. Wayar Ammar da ke caji ta zare tare da kunna, password ne a jiki. Sunan Raihan ta saka amma bai buɗe ba. Ta saka sunan Mami, bata taɓa tunanin cewa sunanta ya saka ba. Kawai ta gwada ne, ai kuwa sai gashi ya buɗe. Murmushi ne ya escape lips ɗinta, sannan ta ci gaba da abin da ya kai ta ɗaukar wayar. Layin Mustapha ta shiga kira, tana tashi ta yi hanyar waje. A hankali ta kulle ƙofar bayan ta fita, har ta tsinke bai ɗauka ba, sake danna ta yi. Bugu biyu ya ɗauka. "Yayi, ni ce, na ga Ammar ya ɗau maganar ka da Maryam so serious. Ni dai bana son wannan haɗin wallahi. Kai ta addu'a Allah ya baka mace ta gari." "Okay, shikenan, amma akwai wata matsala ne?" Cewar Mustapha daga ɗayan side ɗin. "Kawai bana so. Yarinyar bata da kunya, shi yake ganin ta salaha. Kai dai kar ka yadda, shikenan, good night." Daga haka ya katse wayar. Tana shigowa Ammar ya fito daga toilet. Kallon ta tsaye yayi from head to toe. Rigarsa a jikinta duk da bata kama ta ba, amma iyakar ta gwiwa. "Daga ina kike?" Ya faɗa yana haɗe rai. "Dama knocking aka yi sai na leƙa." "Waye zai mana knocking? Babu mai yin knocking saboda ba mu buƙaci komai ba."
Kasancewar lokacin tashi ne, hakan ya bashi damar bin su har ya ga gidansu.
Baki san ba a gida kike ba, me yasa zaki fita Ta faɗa tana ƙarasa shigowa cikin ɗakin.
Tun daga lokacin ya lokacin tashin su, sai ya daina zuwa mota don ya samu damar yi mata magana idan ya bi ta.
Kar na sake gani. Bata ce ƙala ba, ta koma kan gado ta fara danne danne a wayarta. Ringing ta fara yi, "Mami na" shine sunan da ya bayyana.
A yadda ya karance ta ya san bai zama lallai ta kula shi ba idan ta gan shi a babbar mota.
Miƙa masa ta yi tana faɗin, "Mami ce." Karɓa yana katse kiran sannan ya kira ta. A handsfree ya saka yana ajiye wayar ya ci gaba da shiryawa.
Maybe ma ta ɗauka sace ta zai yi.
Bayan sun gaisa da Mami ta ɗora da faɗin, "Ya jikin Haidar ɗin?"
Murmushi yana shafa gefen fuskarta, tunawa da yanayin da ta karɓe shi, duk ta wani tsorata, dan da alama wani bai taɓa samun ta da magana makamanciyar wannan ba.
Da sauƙi Mami. To Allah ya ƙara sauƙi. Kana kusa da Zara ne? Sai dai ya kalli Zara a hankali ta girgiza masa kai.
Bai haƙura ba, har gida yake biyo ta.
Tana toilet. Ammar ya bata amsa.
Tun bata masa magana har Saude ta fara roƙonta akan ta dinga kula shi.
"Okay, ka ce ina mata ya mai jiki. In je in ce dai kuna waya da Bilkisu.
Don a lokacin ya lura da shaƙuwar da ke tsakanin ya da ƙanwar.
Dan bana son tashin hankalin Sadiya.
Ya samu lokacin Zara ne saboda Saude.
Jiya aka ta zo gidan nan tana ta yi. Yanzu haka ta mai da Bilkisu gidanta.
Ba zai manta ranar da Inna ta fito ta gansa a ƙofar gidan. Ta fara salati da tafa hannu.
Wai ka san tana da juna biyu ka share kai tafiyarka.
Very dramatic old woman.
Kaga Ammaru, bana son kana zaluntar yarinyar nan.
Da bulala ta kora su ciki.
Tunda kuka tafi ba ta da lafiya.
Sannan ta yi masa kashedi in dai da gaske yake ya fara zuwa ya same ta.
Ka san yadda take idan tana da ciki. Ga ciki ɗanye kullum kasala.
In less than 3 months suka shaƙu da Zara.
Dalilin da ya kawo Sadiya kenan tana surfa min bala'i.
Nan tana da saurin yadda da kuma sabo.
Kuma ta ce baka kiranta haka ne?
Ya fahimci abubuwa a kanta cikin lokacin da suka ɗauka tare.
Mami, ban samu damar kiran nata ba ne.
Sosai yake ƙara santa a kowace rana.
Kuma ni ban san da zancen cikin ba. Ke kanki kin ga ba wani yawan waya muke yi ba.
Aƙalla sun yi wata 10 da Zara har wajen su Baffa ya je don yana so a bashi izini ya turo, kuma an bashi.
Shikenan. Ni dai ina ƙara faɗa maka ka yi ƙoƙarin adalci, ka yi kiranta.
A can ɗin ya je wa Mami da maganar. Ta nuna farin ciki sosai, amma daga baya bai san me ya faru ba.
Da to ya amsa yana mata sallama. Zara kuwa tunda aka yi zancen Bilkisu ta ji duk wani yanayin farin ciki da take ciki ya tafi.
Take sanar da shi Bilkisu zai aura. Misalta tashin hankalin da ya shiga abu ne mai wahala.
Da ƙyar ta iya tashi ta yi sallah ko jiran Ammar ba ta yi ba.
Babu irin bayanin da bai yi mata ba, amma ta rufe ido.
Kwanciya ta yi tana ƙudunduna tare da lumshe idanuwanta.
Yanzu ya fahimci Anti Sadiya ce ta zuga ta, amma da yake kowane bawa baya wuce ƙaddararsa.
Bayan Ammar ya gama abin da yake ya dawo gefenta. Ya kwanta yana faɗin, "Duk bacci ne ya saka yau ba a jira ni ba."
Gashi yau riƙe da Zara a hannunsa a matsayin matarsa.
Banza ta yi masa tana pretending as bacci take ji.
Ajiyar zuciya ya sauke yana ƙara janyo ta jikinsa.
Idan lissafinta daidai ne sun kusa wata ɗaya da aure, kuma ciki har na kwana 7 ana ganewa, ballantana ta ce ƙarya Bilkisu take yi.
Idanuwanta ta buɗe tare da sakin murmushi. Dama ba bacci yake ba? Bacci nake amma wanda ke cike da mafarkinka. Ina ƙaunar ki, Zara ya faɗa very soft and calm.
Kwanta uku ba gidan suka fara fuskantar wannan matsalar da Ammar.
Murmushi ta yi mai sauti tana rungume shi. A haka bacci mai daɗi ya ɗauke su, wanda daga shi har ita za su iya cewa ba su taɓa yin irinsa ba.
Zai yi a ce hasashen ta gaskiya ne? Da gaske Ammar ne baya son bata haƙƙinta? To ko dai da gaske bai da lafiya.
Washe gari bayan sun yi sallar asuba bacci suka koma sai wajen 12 pm sannan Ammar ya farka.
In dai bai da lafiya, ta yaya Bilkisu za ta samu ciki? Ko dai a iyakanta rashin lafiyar ke tashi? This is impossible.
Anya kuwa ya taɓa bacci irin haka?
Kawai Ammar yana son raina mata hankali ne.
Ya tambayi kansa yana kai dubansa kan watch.
Dama duk soyayyar da yake cewa yana mata ƙarya ce.
Gani yayi 12 har ta wuce.
Hawaye ta ji sun zubo mata masu zafi.
Kallon Zara ya ga bacci take abinta.
Daga nan kuma ta ɓarke da kuka mara sauti. Sosai take jin zafi da raɗaɗi a zuciyarta.
A hankali ya zame jikinsa ya tashi.
Tabbas namijin buhun ƙaya.
Har yayi wanka ya fito ya shirya. Zara bacci take.
So innocent human being like Ammar, amma yake betraying ɗinta.
Abinci ya saka aka kawo. Sannan ya shiga tashin ta.
Zara, Ammar ya kira sunanta jin kamar sautin kuka.
Da ƙyar ta buɗe idanuwanta tana kallon handsome face ɗin shi. "Good morning."
Shiru ta yi tana rufe idanuwanta.
Ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. Ki tashi da ga abinci nan kar yayi sanyi.
Wutar ɗakin ya kunna yana ƙoƙarin jiyo da ita amma ta ƙi barin hakan ta faru.
Miƙa ta yi tare da salatin Annabi tana lumshe idanunta.
Okay, sorry, kin sabar min da kwanciya a jikin junanmu shine yau zaki min tawaye.
1 pm fa ta kusa, ya faɗa ganin tana son komawa.
Banza ta masa tana jin wani baƙin ciki.
Buɗe idanunta ta yi da sauri sai kuma ta kalli agogo.
Bai ƙara cewa komai bai kwanta ya ƙyale ta.
Ashe na yi bacci da yawa haka.
Dan baya so su yi faɗa a daren nan da alama kuma ranta a ɓace yake.
Yes, tashi ki shirya ki ci abinci sai mu wuce asibiti.
Dan shi kanshi bai so aka yi zancen cikin Bilkisu a gabanta ba.
Gyaɗa masa kai tayi sannan ta tashi. Yana zaune yana kallon TV ta fito daga toilet.
Ni kuwa na ce uban waye ce ka saka waya a handsfree.
Tsaf ta shirya cikin abaya sannan ta zauna ta ci abinci.
Har ƙarfe 2n dare Zara bata iya bacci ba.
Bayan ta kammala ta gyara fuskarta.
Tashi tayi daga kan gadon ta nufi toilet.
Fuskarta.
Sai Sai da ta gama ta sannan ta kalle shi ta ce mu tafi.
Da ta sha kuka sosai sannan ta fito bayan ta wanko fuskarta.
Da okay ya amsa yana ciro handkerchief aljihunsa.
A zaune ta ga Ammar ya kunna lamp.
Riƙo ta yi sannan yi wiping ɗin lip gloss ɗin da ta sanya a leɓenta.
Ɗauke kanta sai ta koma kan kujera tana ɗaukar remote. Kalau da daddaren nan Zara? Banza ta yi masa, zuciyarta na zafi.
Turo baki ta yi kamar za ta yi kuka ta ce baki na fa zai bushe ya dinga tsagewa.
Kunna TV ta kai MBC 2. Kwanciya ta yi ta ƙurawa TV idanu, amma a zahirin gaskiya ba kallon take yi ba.
Zan siyo miki moisturizer mara ƙyalli. Ni gaskiya ba na so, ta faɗa a shagwaɓe.
Kashe TV Ammar yana kallon ta yace, "Me na yi miki?"
Okay, ki haƙuri. Wace kanta ta yi tana komawa wajen cosmetic ɗinta ta sake shafawa abinta sannan ta dunƙule bakinta ta yi hanyar ƙofa.
Ni na ce ka yi min wani abu ne? Ta fito tana ƙoƙarin saita kanta. Kin yi kuka, me yasa kike kuka?
Da sauri ya riƙo ta.
Bata amsa masa ba, ta koma kan gado tana kashe lamp ɗin da ya kunna.
Don har ta buɗe ƙofar, tura ƙofar yana danna lock ɗin jikinta ta kulle.
Sake kunna yana kallon idanunta da suka yi ja sosai sannan suka sake girma.
Taurin kai zaki nuna min? Girgiza kai ta yi ta fara yi bakinta a dunƙule.
To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Cakulkulu ya yi mata aikuwa ta saki bakin. Sake gogewa yana faɗin, "Wahala kike son bani ko? Amma ai baki na saka iya yau kafin ka siyo min wancan ɗin da na ga ba kya sawa ai." "Eh, ai lokacin hankali na ba a kwance yake ba." Murmushi yayi kaɗan yana kallon cute lips ɗinta. Shi kaɗai ya san irin dauriyar da yayi a kanta jiyan nan. Baya so ya kuma ɓata mata rai shi ma nashi ran ya ɓaci. Yana tsoron abin da ke faruwa kullum ya ci gaba da faruwa. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.